Hash. To kana sanya hash ɗin nan, sai ka danna kira, ma'ana ka yi sending zuwa kan layin nan naka na MTN. Sai ka yi sending kamar haka. Sai ka jira. To zai kawo mana zaɓuɓɓuka ga su nan guda huɗu. To sai ka shiga cikin wannan zaɓi na ukun, ka taɓa wannan zaɓi na ukun, gashi nan shine cancel auto renewal. Sai ka sanya 3. Kana sanya 3 ɗin, sai ka taɓa sending. To kana sanya sending, za ka ga sun ce "Service is a temporary unavailable", ma'ana wannan service ɗin yanzu ina unavailable dai a yanzu. To amma da zarar ka yi hakan, in sha Allahu rabbi, nan take za ka ga sun cire ka daga wannan auto renewal ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka cire kanka daga kowane irin auto renewal ka shiga ba tare da ka sani ba, ko ka sani kamfanin sadarwa na MTN suke cire ma kuɗi ba gaira ba dalili, ko kuma ta hanyar ka ciyo musu bashi ba ka sani ba. To in sha Allahu rabbi, matuƙar ka sanya wannan code ɗin *312*1*12 sai hash, sai ka danna kira. To kana danna kira, za su watso maka zaɓuka guda huɗu, sai ka taɓa zaɓi, sai ka shiga zaɓi na uku, sai ka taɓa sending. To kana taɓa sending.